أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 22, 26 ga watan 7, 2024, daidai da 20 daidai ga watan 1, 1446 hijira. A karatunmu na Muwatta Imam Malik, yau 20 daidai ga watan 1, 1446, za mu tashi ne ba a kan babi ba, ko? Za mu tashi ne a jeji muka tsaya, ko? Tunda karatun da muka yi muka tsaya a kansa wancan sati shine, idan aka ce mutum ne aka ya mutu, su kuma waɗanda aka kashe wa ɗan uwan nasu sai suka zo suke cewa suna zargin wane ne ya kashe shi, sai aka ce ku rantse, sai suka ce ba za mu rantse ba. Waɗanda suka ce ba su rantse ba ɗin su ne ahalin wanda ya mutu, suka ce ba za mu rantse ba. Ina za a kai rantsuwar? Ina za a mai da ita? Wanda ake zargi zai rantse domin ya fitar da kansa daga zargi, haka ne ko? To idan kuma wasu ne daga ciki suka ce ba za su rantse ba, wasu kuma suka ce za su rantse, su daga ɓangaren waɗanda ake zargi, wani ya ce ba zai rantse ba, wani ya ce za su rantse, sai a ce to waɗanda aka samu ɗin su rantse, ko? To daga ɓangaren wanda suke zargin kuma, in ɗaya daga cikin wanda ya cancanta ya afuwa ya ce shi ba zai rantse ba, shin za a ɗauki rantsuwar a kai ta gurin wanda ake zargi ko ba za a kai ta ba? Shin tsakanin mata da maza suwaye afuwarsu in suka yi ta tabbata, suwaye afuwarsu ba ta tabbata ba? Su ne mata ko? Afuwarsu ba ta tabbata ba. Amma in maza ne suka ce sun yi afuwa ta tabbata. In suka ce ba za su rantse ba, shin za a ɗauki rantsuwar a kai ta gurin waɗanda su kuma suka ce ake zargi? Ƙala Maliku, ƙala Yahya, ƙala Maliku, wa in duk wannan makaratun mun yi shi wancan sati, ko ba ka wani ba? Duk mun yi shi wancan sati. Sai Imamu Malik ya ce, wa inna ma turaddu al-aymanu, abinda isa za a mai da rantsuwar man baqiya minhum, ga wanda suka yi saura. Wa'annan sun ce ba su rantse ba, to wa'anda ba suka ce za su rantse din a mai da rantsuwar ta su su rantse.
Idza nakala ahadun mimman la yajuzu lahu al-afu, idan aka ce wani daga cikin wanda bai halatta afuwarsa ba za ta tabbata ba, ya ce shi ba zai rantse ba, sai a ce to su kuma sauran su rantse. An gane ko? An haɗa jama'a, mutum ne aka kashe muku shi, ɗan uwanku aka kashe. Wannan ɗan uwanku da aka kashe, sai kuke zargin su wane ne suka kashe shi. To sai kuka taho da mazan da matan, matan suka ce ba za su rantse ba, kaga su afuwarsu ba karɓaɓɓiya ba ce, sai suka ce ba za su rantse ba. To sai a ce to rantsuwar ta koma kan waɗanda za su rantse ɗin. An gane ko? Saboda su waɗanda ko sun yi abubuwa ba za ta tabbata ba, su ne suka ce ba su rantse ba. To sai a ce to su sauran su rantse, ba za a ɗauki rantsuwar a kai ta gurin waɗanda ake zargi ba. Kun gane ko? Fa inna kala ahadun min wulati dam, idan ɗaya daga cikin waliyan jinin masu riƙe da ragamar jinin su ne suke da ikon su ce sun yi afuwa, su ne suke da ikon su ce ba mu yi afuwa ba, sai ya ce hima ba zai rantse ba. Allazi yajuzu lahum al-afu an dam, wanda ya halatta su afuwa a jinin. Wa in kana wahidan, idan mutum ɗaya ne ya ce shi ba zai rantse ba, amma duk sauran sun ce za su rantse, amma shi ce ba zai rantse ba. Fa innal aymana, to rantsuwar, la turaddu ala man baqiya min wulati dam, la turaddu ala man baqiya min wulati dam, ba za a mayar wa sauran a ce to su su rantse ba. Idan nakala ahadun minhum anil aymani, idan ɗaya daga cikin su ya ce shi ba zai rantse ba. Kun gane abin da yake nufi? Yanzu idan aka ce mutum ne aka kashe muku ɗan uwa, sai kuka ce ai kuna tunanin su wane ne suka kashe shi, to sai a zo a ce to shi ku su wane ne suka kashe muku ɗan uwa, to ku rantse sau 50 cewa su ne. Saboda bambanci tsakanin shaidar kisa da shaidar biyan baki. Shi shaidar kisa ai sai ka samu lungu za ka yi kisa ko ba ka ba ne ba? Amma shaidar biyan bayi kuma sai ka kira haida sannan ka ba da bayi. A bainar jama'a ake yi ko ba a sirri ake ba. To da haka tun da shi kisa zai wahala a samo shaida, tun da he ya samu lungu zai yi kisa. To tun da zai wahala a samo shaida, tun aka ce to ‘yan uwan mamacin da suke ikirarin wane ne ya kashe musu ɗan uwa, to su zo su rantse sau 50 cewa shi ya kashe musu ɗan uwa. To ana zuwa sai su waɗanda afuwarsu ba ta tabbata ba, inda sun yi afuwa sun ce su sun yi afuwa, to ba za a karɓa afuwarsu ba daga cikin ‘yan uwan mamaci. Sai suka ce su ba su rantse ba, sai a ce to sauran dangin he su rantse. Amma in aka ce daga cikin wanda suka cancanta su yi afuwa su ne da ragamar jinin, su ne suke da haƙƙin jinin ɗan uwansu, ‘ya'ya kenan ko iyaye ko ‘yan uwa, sai suka ce ba su rantse ba. To kaga ba ɗaya daga cikin su ce ba zai rantse ba, ce to ba za a mai da rantsuwar ga sauran ba, sai a ɗauki rantsuwar sai a kai ta gurin wanda ake zargi, rantse ka kuɓutar da kanka. Kun fahimta ko? Kaga in shari'a ce ta musulunci za a yi, to kaga babu jan ƙafa. Ku rantse sau 50 A kashe muku shi, ba za mu rantse ba. To hi ya rantse, shi ya ce ba zai rantse ba, kai ka kashe shi kenan, ko ba ka ba ne ba? Walakin al-ayman idza kana zalika, idan har haka ta kasance su dangin mamaci sun ce ba za su rantse ba, ko ɗaya daga cikinsu ya ce ba zai rantse ba, to a ce to sai a yaya kuma? Turaddu alal mudda'a alaihi, sai a ɗauki rantsuwar a ce to kai wanda ake zargi rantse ka fidda kanka. An gane ku? Kai da ake zargin to rantse. Fa ya halifu minhum kamsuna rajulan, ‘yan uwan wanda ya yi kisan he su zo su rantse sau 50 cewa ba shi ya yi kisan ba. Kamsi ne yamina, mutum 50 su za su zo su rantse rantsuwa 50 cewa ba ɗan uwansu ne ya yi kisan nan ba, shikenan. To tun da haka ne kuma sai gwamnati ta biya diyya. Kun gane ko? Gwamnati sai me? Sai ta biya diyya. Don jinin musulmi ba zai zuba a banza ba. To amma yanzu ita kanta gwamnatin su ne za su tura bom ya je ya kai ya fararen hula, kuma ma babu diya. Su 'yan bindiga su harbe talakawa, su ma shugabannin su harbe su, kuma a zauna lafiya. Ko ba ka ba ne ba? Fa in lam yablughu kamsina rajulan, to idan kuma dangin wanda ya yi kisa ɗin aka ce to kai ana zargin kayi kisa, a kirawo mutum 50 daga danginka su zo su rantse. To aka je aka bincika ba a samu mutum 50 ɗin ba, sai mutum 30 aka samu ko mutum 25 aka samu. An gane ko? Ba su kai 50 ɗin ba. Ruddatil aimanu ala man halafa min. Don haka an samu mutum 25 sun rantse sau 25, sun rantse su sun rantse rantsuwa 25. Kuna ji ko? An tafi neman sauran 25 ɗin su cike 50, ba a samu ba. To da ba a samu ba sai a ce to wannan 25 ɗin a mai da ita zuwa ga wanda suka riga suka rantse ɗin, su sake rantsewa su maimaita kenan ko? Kun gane ne bayanin ko? Sai su maimaita rantsuwar. Kaga kenan mutum 25 sun rantse sau biyu biyu kenan ko? To shi kenan sai a tabbatar da cewa ba shi ya kisan ba. Fa in lam yujad ahadan ya halifu illa allazi du'iya alaihi. Idan fa in lam yujad ahadu, idan har ba a samu wani da zai rantse daga dangin wanda ya yi kisan ba, wanda ake zarginsa da kisa, an rasa wanda zai rantsuwar, illa allazi du'iya alaihi, sai wanda ake zargin, halafa huwa kamsina yamina, shi din sai rantse sau 50. Kun fahimta ko? Ba shi da ƴan uwan da za su rantse mar sau 50 ɗin, to shi sai a jibga mar rantsuwar, ya zo ita rantsuwa sai ya rantse sau 50 cewa ba shi ya kisan ba. Wa bari amin zalika, shikenan ya kuɓuta daga wannan tuhumar da ake masa. An gane ko?
Naka in ba a samu ‘yan uwansa ce su ba su rantse ba, to shi ya zo ya rantse sau 50 ɗin ba shi ba ne, shi kenan ce ya wuce, sai gwamnati ya tabiya diya. Qala Yahya, qala Maliku, Yahya ya ce, Maliku ya ce, wa inna ma furiqa bainal qasamati fid dami wal aymani fil huquq. Wa inna ma furiqa, abinda yasa aka bambanta bainal qasamati fid dami, bambanta tsakanin rantsuwa a wajen jini, wajen kisa, wal aymanu fil huquq, da kuma rantsuwa a wajen kisa da kuma rantsuwa a wajen haƙoƙi da ya shafi zamantakewa. Rantsuwa a ɓangaren haƙƙi da kuma rantsuwa a ɓangaren jini, kisa, abin da ya sa aka bambanta su. Wannan aka ce za a rantse sau 50, wannan ko ba ce za a rantse sau 50 ba. To me yasa? An ce shi rantsuwa a wajen kisa sai ka rantse sau 50, shi kuma rantsuwa akan haƙoƙi in ka rantse sau ɗaya ma ya wadatar. To me bambanci? Sai ya ce annar rajul, saboda shi mutum, idza dayana rajula, idan ya ba wa mutum bashi, suka yarjejeniyar bashi, ka ɗauki bashi ka ba mutum, istathbata alaihi fi haqqihi, zai nemi shaidu akan haƙƙin wannan. Ko a lokacin da za a ba da bashin sai an kafa shaidu. Kun fahimta ko? Wa annar rajula, shi ko mutumin da zai yi kisan kai, idza arada qatla rajuli, idan yana so ya kashe mutum, lam yaqtuluhu fi jama'atin minan nas, ba zai kashe shi a cikin jama'a ba, ba zai kira wahida ko zai kira heda? Kaga ba zai kira heda ba ko? Naka tunda ba zai kira heda ba, to kaga ya nuna cewa zai wahala kisan kai a samu heda. Haka ne ko? Amma bahi ko za a iya samun heda, amma kisan kai zai wahala a samu shaida. Na aka ce to rantsuwa a kisan kai ne ya rantse sau 50, amma rantsuwa a haƙƙi kuwa ba sai a rantse sau haka ba. Wa inna ma yaltamisul khalwa, ai shi mutum in zai kisan kai, ai zuwa zai ne samu sarari ba kowa, sai ya keɓe ba kowa sannan zai kisan. Kun gane ko? Qala falau lam takunil qasamatu, da a ce ba za a yi rantsuwar ba, illa fi ma tasbutu fihi albayyina, sai abin da shaidu suka tabbata a kai. Sai abin da shaidu suka tabbata a kai. Illa fi ma tasbutu alaihi bayyina, ya ce da a ce falau lam takun alqasama illa fi ma tasbutu fihi albayyina, ya ce walau umila fiha, da a ce za a yi aiki akan kasama din, akan kisan kai, a ce yadda za a yi shari'ar kisan kai daidai take kama yi Umaru fil huquq, daidai take da shari'ar da za a yi haƙoƙi, halakatid dima, da jinin mutane ya zuba a banza, to ba za ka samu shaida ba. Gashi ya yi kisan kan amma ba za a samu shaida ba. Alamu sun nuna shi ya yi amma kuma ba shaida.
Kaga ba, tunda baka da shaida, baka da bayani. To tunda baka da shaida, tunda dama a ka'ida shine wanda ya kai ƙara shine mai neman shaida. Rantsuwa kuma tana kan wanda aka ce shine ya ce ba shi ba ne, wanda ya gaddama ko. To idan da in ka zo aka ce ma wani ne ya kashe mana ɗan uwa, ina shaida? Ba shaida. To kaga jini ya tafi a banza ke. Tunda in mutum zai kisan kai ba ya nemo shaidu ba, a cikin jama'a zai ba. To amma tunda kai ka kawo ƙara, to a maimakon shaidar da za ka kawo sai a ce to rantse sau 50, shikenan. Kun fahimta? In ka rantse sau 50, to shine matsayin shaidar da ka kawo. Shikenan, magana ta wuce, sai a kamo shi a kahe maka shi. Kuna gane ko? Wajtara annasu alaiha, da mutane sun yi, mana da mutane sun yi zanzarin aikata kisan kai. Idza araful qada'u fiha, idan har suka san cewa in sun yi kisan ca za a ce da mutum nemo haida, in ba haida kuma shikenan sun kai banza. An gane ko? Amma tunda za a ce ka rantse sau 50, in suka rantse sau 50 kai ne shikenan. In ba su rantse ba suka ce kai ma rantse sau 50, kaga ka rantse sau 50. Walakin innama ju'ilatil qasama ila wulatil maqtul, an ɗora rantsuwan ne akan dangin wanda aka kashe. Yubadda'una fi biha, su za su fara da rantsuwar. Fima fiha, akan su za su fara da rantsuwar. Liyakuffan nasu anid dam, domin mutane su kame daga zubar da jini. Wal yahdhar al qatilu, domin shi mai kisan kai ya ji tsoron, ya yi taka tsantsan, ya ji shayin an yi ukazu fi misal zalika bi qawli maqtul, a kama shi da maganar macaccen ko kuma da rantsuwar yan uwan mamacin. Kun gane ko? Mutane za su nisanci kisan kai idan har sun san za a kashe su da rantsuwar ‘yan uwan mamaci ko da maganar mamaci. Kun gane ko? Qala Yahya wa qad qala Maliku fil qaumi, mutane ne, yakunu lahumul adad, suna da adadi da yawa, yuttahamuna biddam, ake zargin su da zubar da jinin wani. Mutane ne ba mutum ɗaya ba ne suka yi kisan kai, ana zargin mutum biyar ne ko mutum biyu ne ko mutum uku ne ko mutum huɗu ne ko mutum 10 ne, ana zargin su da kisan kai. Sai aka ce da dangin mamaci ku rantse, suka ce ba su rantse ba. Fayaruddu ulatul maqtulul aymanu alaihim, sai dangin yan uwan mamacin, dangin sa ya suka mai da rantsuwar ga su waɗanda suke ake zargi din. Kuna gane ha? Mutane kaman biyar ne ko 10 ko bakwai ko nawa, sai suka kai mutum ɗaya. Sai dangin mamaci suka zo suka ce da wane da wane da wane da wane da wane da muke zargi. Suka lissafa mutum biyar ko mutum 10 ko mutum ya fi ɗaya dai. Sai aka ce to kuna zarginsa, to ku rantse sau 50 su suka kahe muku ɗan uwa. Suka ce ba za mu rantse ba. Kaga sai a dawo da rantsuwa gurin waɗannan waɗanda suka lissafa ɗin. Ko? Ko ba ka ba ne ba? Ta. Wahum nafarun lahum adadun, kuma su mutane ne suna da yawa. Annahu, to ya za a yi? Su ma iya rantsuwa 50 za su yi, koko kowa zai rantse ne sau 50 ya fidda kansa? Kuna gane?
Yanzu rantsuwar ta dawo kan mutum 10 ne suka yi kisan, ko mutum biyar ne suka haɗu suka yi kisan. To shin kowa zai rantse sau 50 ɗin ne, ko kuwa rantsuwa sau 50 za su taru su yi? Annahu ya halifu kullu wahid, kullu insanin minhum, kowanne ɗan adam daga cikinsu, kowanne mutum daga cikinsu zai rantse ne sau nawa?
50 yaminan.
Kamsi ne yaminan, sau 50 zai rantse. Kuna mana ƙwallon da zai rantse sau 50 yaminan. Kun gane ko? Kaga kowa zai rantse sau 50 ya fadda kansa. Wala tuqta'u al-aymanu alaihim biqadri adadihim, ba za a yanke musu rantsuwar adadin su ba, a ce kawai gaba ɗayan ku rantse sau 50, a kowa sau 50 zai rantse. Wala to kuma shin idan kuma mutum ɗaya ya rantse sau 50, wannan ma ya zo ya rantse sau 50, wannan ma ya rantse sau 50, mutum biyu daga cikinsu ko mutum ɗaya daga cikinsu suka ce su ba su rantse ba, shin waɗannan wanda suka rantse sau 50 ɗin su sun kuɓuta ko ba su kuɓuta ba? Sai Malik ya ce wala yabra'una duna an yahlifa kullu insanin an nafsihi kamsina yamina, ba za su kuɓuta ba sai kowa ya rantse sau 50 ɗin. In ba su rantse duba ki ɗaya ba, to duba su kuɓuta ba. An gane ko? Idan har za a iya cewa to waɗanda suka rantse su an yafe musu, to in har waɗanda ba su rantse ba ana zargin su, ai su waɗannan da suka rantse ba rantsuwa za su yi ba, bayani za su yi, ko ba ka ba ne ba? Ko waɗanda suka rantse ba su ba ne a cikin mutum hida, ai ba rantsuwa za su yi ba su ba ne, bayani za su cewa ai wane ne daga cikinmu, da wane da wane ne suka kashe, amma mu ba muka kashe. Kaga ba rantsuwa ba ne kenan ko? Kaga in biyu su ba su rantse ba, sauran suka rantse, to ba su fita ba, sai duwa ki ɗaya sun rantse, in ji Malik. An gane ko? Qala Maliku wa hadha ahsanu ma sami'tu fi dhalika, wannan shine mafi kyawun abin da muka ji daga haka. Qala wal qasamatu tasiru ila asabatil maqtul, tana kasancewa ne zuwa ga dangin mamaci, wa hum wulatud dam, su ne masu haƙƙin jinin, alladhi yaqsimuna alaihi, su da su rantsuwa, wallazi yuqtalu bi qasamatihi, wanda za a kashe da rantsuwar tasu, shine wanda ya kashe musu ɗan uwa. Kuna gane ko? Babu ma tajuzu qasamatuhu fil amdi min wulati dam. Babu wanda rantsuwarsu take halatta daga ganganci a waliyan da suka cancanci neman haƙƙin jininsu, ɗan uwansu. Qala Yahya qala Maliku al'amru alladhi la ikhtilafa fihi indana annahu la yahlifu fil qasama fil amdi ahadun min an-nisa. Yace babu wasu daga cikin mata da za su yi rantsuwa a ƙasama banda mata ba su rantsuwa, tunda babu su a cikin afuwa, amma da su a cikin gado. Wanda za su suke da haƙƙin afuwa su ne maza. Naka annahu la yahlifu fil qasama fil amdi ahadun min nisa, mata ba za su rantsuwar ba, iya maza ne za su rantsuwa. Kun gane ko?
Wa in lam yakun lil maqtuli wulatun illa nisa, idan kuma wanda aka kashe din ba shi da dangi sai mata, ba shi da ‘yan uwa sai mata ne ‘yan uwan nasa, su ne masu neman haƙƙin jinin. Falaisa lin nisa'i fil qatl al amdi qasamatun wala afu. Yace mata ba su da ta cewa a rantsuwa ko a ahuwa game da neman jini, ba za su rantse ba, ba kuma babu su a ahuwa. Idan da ‘yan uwansu maza, to ba za su ari bakin maza su ce sun yi ahuwa, ahuwa ba ta tabbata ba. Amma su maza za su iya arar bakinsu su ce sun yi ahuwa kuma ahuwa ta tabbata. An gane ko? Qala Yahya qala Maliku fi rajuli yuqtalu amdan, mutum ne aka kashe shi da gangan. Annahu idza qama asabatul maqtul, idan dangin mamacin suka tashi, aw mawalihi, ko kuma a waliyansa, ko mana a ce mawalihi kamar yantattun bayin da ya yanta suke ƙarƙashin kulawarsa. Faƙalu nahnu nahlifu wa nastahiqu damu sahibina fa zalika lahu. Shine fi rajulin yuqtalu amdan annahu idza qama asabatul maqtul, idan dangin mamacin suka tashi ko kuma a mawalihi din, yantattun bayansa da ya yanta, suka ce nahnu nahlifu wa nastahiqu dama sahibina fa zalika lahu, za mu rantse mu tabbatar da jinin ɗan uwanmu, ya rage nasu, za su iya yin haka. Qala Maliku fa in arada an-nisa an ya'fu anhu, idan mata suka ce za su yi ahuwa, falaisa zalika lam, ya ce ba su da wannan, ba su da wannan alfarmar. Al'asabatu wal mawali aula bi zalika. Danginsa aka ce asaba, danginsa wanda za su iya cinye gadansa baki ɗaya, ba wanda za a ba su kaso ba, wanda za su iya cinye danginsa kamar 'ya'yansa maza ko 'yan uwansa maza, an gane ko, ko mahaifinsa ko kuma 'yan uwan mahaifinsa maza, to su ne Asabar, za su iya cinye dukiya baki ɗaya in an zo rabon gado. To da haka su suke da ta cewa, ba waɗanda za a ba su kaso ba. Min hunna, sun fi matan cancanta, li'annahum humul ladhi istahaqqu dama wa halafu alayhi, su suka cancan, suka nemi, suka cancanta da neman haƙƙinsu, kuma suka nema, kuma suka rantse a kai, za su iya yin ahuwa kuma a kai. Kun gane ko? Su suka rantse a kai, to za su iya yin ahuwa kuma a kai. Qala Maliku wa in afatil asabatu aw al mawali, idan dangi suka ce sun yafe, ba da an yastahiqu dam, bayan sun rantse an tabbatar da cewa wannan shine ya kai musu dan uwa, yanzu bayani ake ko dai a kashe shi ko kuma a ba da diya. Wa atan nisa'u, sai mata suka zo. Wa aban nisa'u kai ko, sai mata suka ce su ba su yafe ba. Wa qulna la nadau dama sahibana, mu ba za mu zubar da jini, ba za mu bar jinin dan uwan mu a banza ba, sai an biya mu diya ko an kashe mana wanda ya kashe mana dan uwa. An gane ko? Saboda an tabbatar da magana ta tabbata. To yanzu kuma Suka zo suka ce sun yafe. Su dangi suka ce sun yafe, su kuma mata suka ce a su ba su yadda ba. Fahunna a haƙƙu wa aula bi zalika, su suka fi cancanta, sai a bi ta bakin nasu. Kuna ganewa? Saboda li'anna man akhadha alqawada ahaqqu mimman tarakahu min an-nisa. Domin su kaga su asaba su suka rantse suka ce su ɗan uwansu ne, wannan shi ya kai musu ɗan uwa. To kaga da aka zo kuma zancen za a yi kisa kuma suka ce sun yafe, su kuma ta suka ce ba su yafe. To za ka malin ya ce sai a bi ta bakinsu. Domin wanda ya karɓi ramuwa ya fi a haƙƙo mai mantaraka, ya fi wanda ya bashi. An gane ko? Ya cancantar ma da jinin ɗan uwan, gahi shi ya kamata za a ɗau mataki a kansa, kace a kuma ya tabbata ya kisa. Don haka wanda ya ce sai an yi ɗin ya fi wanda ya ce ba za a yi ba, sai a bi ta bakin nasu.
Su iya rama sun kashewa za
Eh?
Iya rama sun kashewa za.
Da haka ya ce wal asabatu idza sabata dam, da haka idan har jinin ya tabbata cewa wani ne ya kashe, to sabata al-qatl, wajaba al-qatl, ya wajaba a kashe, wajibi ne a kashe. Qala Maliku la yuqsimu fi qatl al-amdi min mudda'ina illa isnani fasa'ida. Babu wanda zai rantse daga kisan ganganci sai mudda'iyai, mudda'ina ko illa isnani, sai mutum biyu. Daga mutum biyu aka fara zuwa sama, su waɗanda za su rantse kenan wanda suke neman jinin ɗan uwansu. Amma shi wanda aka ce ake zargi, kaga in bai samu wanda zai rantse mar ba, shi ma kaɗai zai iya rantsewa. Faturaddu al-aymanu alaihima hatta ya halifa kam sine mina, ai ta maimaita musu rantsuwar, an sun rantse a ce su maimaita, an sun rantse a ce su maimaita, har sai sun yi adadin 50 ɗin. Sun maƙarista haƙa dam, sannan jini ya tabbata. Wa zalika al'amru indana, wannan shine lamari a wurin inji Malik. To kaga wannan du da a ce ana yin shari'ar da duk waɗannan wannan karatun duk sananne ne a wajen mutane, ba baƙo ba ne. To amma shi kansa constitution ɗin ma, shi kansa yana nan a jibge, amma abin da ake gudanarwa ba constitution ɗin ba. Ko? Constitution daban, kuma shari'ar da ake yi kuma daban. Na aka sai ga constitution ɗin ma babinsa ake ba. Kuɗinka shi ne shari'ar ka, kai za ka kawo kuɗi ka ce ga abin da kake so a yi mar, kuma a yi mar ɗin. Yanzu in ba don haka ba, ya za a ce wai a shari'a wai rihe ba zai juye da mujiya ba? Kai ni na kawo ka ƙara bani da gaskiya, amma ba za a bani rahin gaskiyar ba, sai dai a ce ni ma na higar da ƙara. Ko ba ka bane ba? Ni dai kamar haka na ji ana yi ko? Sai ka kai ƙara, wanda ya kai ƙarar shi za a bukadinsa. Kai kuma in kana so abu ta ka kai ma yadda ka higar da taka.
Shi ne suke cewa appeal ba.
Shi ne appeal. To kaga saboda kai ka ci kuɗi. Yanzu Shuraihil Qadi yake cewa Mutum biyu ne suka kai ƙara gurinsa, ya sa ranar da za a je a zauna. Da ya sa ranar da za a zauna a kotu, sai ɗaya daga cikinsu sai ya kawo masa cin hanci gida. Yana zuwa gida sai ya ga abu, ya ce wannan wa ya kawo? Aka ce ai wane ne ya kawo ma, abokin shari'ar wane shi ya kawo maka har gida. Sai ya ce a ɗauka a mayar mar kayansa. Bai ci ba fa, ya ce a ɗauka a mayar mar kayansa. Ya ce amma da suka zo gabansa, gashi wannan cin hancin da ya bashi bai karɓa ba, amma shi ya ji a shari'ar ya fi son wanda yake nema ji, ya fi son wanda ya kai cin hancin gida ba mai karɓa ba. Sai ji kamar yana jin nauyinsa bayan bai karɓa ba. To bare kuma ce ka karɓa. Kaga in baki ya ji, ai dole ido ya ci, ai dole ido ya ji kunya ko? Qala Maliku, Malikun ya ce wa idza daraba an-nafaru ar-rajula, idan mutane da yawa suka kama mutum da duka, mutane da yawa sai suka kama mutum da duka hatta ya muta, har sai da ya mutu, ta hata aidihim, sai da ya mutu a ƙarƙashin hannunsu suna dukansa, mana suna dukansa, hannunsu yana kansa ya mutu. Kagar sa hannun kowa ke ko? Ba wai sun ɗauke hannunsu, suna cikin dukansa ta tattab ta tattab da sanda, wannan yana kaiwa, ana cikin haka ya mutu. Kaga ba a san da wane ne ya fantsa mai ya ƙarasa yau ko? Tunda kowa dukansa yake a ƙarƙashin hannunsa ya mutu. Qutilu bihi jami'an, duk aka yi su. Suna cikin dukansa, babu wanda ya fasa a cikinsu, ba wanda ya fasa, kowa dukan yake har ya mutu. To duk aka yi su. Fa inhum mata ba'da darbihim, idan kuma ya mutu bayan sun dake shi, sun dake shi, suka bar shi da ransa, misali da suka bar shi da ransa sun tafi, sai wani ya dawo a guje ya zo ya ce ya ƙara, yana fantsa mamar ya mutu. Waya kai a cikinsu? Du ne ko wannan mai kai kai ne? Eh, wannan wanda ya dawo ko? Wanda ya dawo ne ya kai ko kudu suka kai? Su fa sun gama sun lagarta shi, amma sun bashi da ransa har sun tafi. Kuma wannan sai ya dawo sai ya ce ta sagawa zai, yana fantsama masa sanda ya baje yi kenan ya mutu. Wa ya kashe shi? Shi ya kai. Kaga wanda ya ƙara sai ya kai. To kuma sun tafi ɗin sun bashi da ransa kuma sai ya mutu. Kanatil qasama, to rantsuwa za a yi, rantsuwa za a yi. Wa idza kanatil qasama lam takun illa ala rajulin wahid, ita ko rantsuwa ba za a yi ta ba sai dai a zaɓi mutum ɗaya a ce shi ne wanda aka tafi, ni na riga shi fara duka, wancan ma na daina dukan hi bai daina ba, ma'ana duk sun daina dukan hi bai daina ba, to a kansa za a yi rantsuwa cewa a dukansa ya mutu.
Bayan sun tsare shi daga
Eh, saboda shi a ƙa'ida shi ne ita kasama ba za a yi rantsuwa a kashe mutane da yawa, ana yin rantsuwa ne a kashe mutum ɗaya. Amma Ikirari da tabbatarwa shine zai tabbatar da cewa shi mamacin ya ce da wane da wane ne suka kashe shi, to za a kashe su in aka tabbatar. Amma da rantsuwa ba za a kashe mutum da yawa ba, sai dai mutum ɗaya. Walam yuqtal ghayruhu, ba za a kashe wani ba in ba shi ba. Walam na'lam qasamatun kanat qattun illa ala rajulin wahid, ba mu san ana yin rantsuwa a kashe mutum da yawa ba sai a mutum ɗaya. An gane ko? To mu tsaya nan, lokaci yayi? To sai mu tsaya nan kenan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.